Wai in jariri ya mutu, wai wannan jaririn shi zai ceci uwa ya ceci uba lahira.
Ƙwarai ko.
Kuma masu kare suna duk sun yarda da wannan, amma kuma ba su yarda Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim za su ceto ba. Kuma su waɗancan shehunan mahaddata ne, sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka, sun yi ibada, sun yi ɗalibai, sun yi komai, suka ce za su yi ceto.
Ƙwarai ko.
Su masu kare suna suka ce ƙarya ne. Nan kuma jariri da bai taɓa sallah ba duniya, bai taɓa azumi ba, ba wani ibada da ya taɓa yi, sai ka ce shi zai cece ka. Ko ba aya ta gaya ma ba, haka kawai wanda ya ga dama.
To jama'a, assalamu alaikum. Ga muga titibiri. Dare ma yayi, amma dai bai kamata a kwanta a wannan magana haka ba. So in muka ji mutum yayi tafka tafka, in ba mu zo mun tafke ba sai mu kasa bacci. Kai titibiri, ka kawo abin ta ajibi. Kun ji da yanda yake rudar jahilai, wawaye, dabbobin da suke bayansa. Saboda ni abin da nake gani yanzu kuma ba wanda ya rage ya fahimci mutussuka ba mai hankali ba ne sai mahaukaci dan uwansa ne kawai ba zai fahimce ba, amma duk masu hankali yanzu sun gane wawa ne kawai, saboda yana rushe duk abin da yake ganin ya saba hankalinsa. Yan uwa, kun ji abin mamaki da ya kawo, wai ya za a yi a ce hadisi ya ce jariri zai ceci mutum bayan bai sallah bai kuma ba? Kai, wannan abu akwai abin mamaki. Kai, wannan abu akwai abin mamaki. To amma yan uwa, mu leƙa mu gani a cikin Alƙur'ani akwai abin da yafi wannan abin mamaki. In ana auna abu da ƙwaƙwalwa ne, a ji abu ba zai yiwu ba, sai a gane kawai ƙarya ne. To ayoyin Qur'ani da yawa ba za su tsira ba. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, ko ka ji a hankalta ta saba da ta yiwu, za ta tabbata, za a karɓe ta. Dalili shine duk abin da za ka kawo na hadisi ka ce wannan abin a hankalta ba zai yiwu ba, inda hankali yake kwatantawa, a Qur'ani akwai abin da ifi wannan ɗaure kai. Wannan mune musu ilzami ne. Ka san dabbobin cikin da su ce a kaga za su ci gyaran Qur'ani, munafiki, fito fili mu tattauna da kai. Ilzami muke ma da Qur'ani, mun yi imani da Qur'ani daga farko har ƙarshe. Ilzami muke ma duk abin da ibaka mamaki a hadisi, to akwai sama da shi a Qur'ani. Yan uwa, bari mana misali guda ɗaya ko biyu. A Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu. Tsarki ya tabbata da Ubangiji Allah nan da i tafiya da bawansa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga maharami Maka zuwa masallacin Qudus lailan, a dare ɗaya. Allah bai ce layali ba, lailan, a dare ɗaya Allah i tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku yi imajin fa, a lokacin da Annabi aka yi wannan tafiyar da shi a dare ɗaya, a duniya, a technology duniya, babu abin hawan da ya kai mashin sauri, ba maganar ma jirgin sama ba. A lokacin baka da wani abin hawa da zaka ce to ina jin a kansa aka yi tafiyar. Babu abin hawan da ika yi mota gudu ko mashin. Mafi ƙololo abin hawa shine doki ko ragumi. Ka yi imajin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun san shi, sun san kuruciyarsa, sun san mahaifansa da kakanninsa. Ku taso da mutum, kun san babansa dan gidan Abdullahi ne, kun san mahaifiyarsa dan gidan Amina ne, kun san kakanninsa, kun san kabilarsa, wataƙila ma har duhun magariba kuna tare da shi. Kawai ku rabu da shi, ku je ku za ku kwanta, da safe ya fito ya ce muku ai jiya fa na je Kudus. A lokacin da koma hin babu wani abin ya yi daidai da hankali bai ba, amma tunda Allah ya faɗa mun yi imani. Kai ne jaki da kiki kake ganin in Annabi ya faɗi magana zaka auna ta da hankalin gidaje durin gona ɗan ƙauyen irinka, kake tsammanin in ta saba ba za a ɗauka ba. Akwai abubuwa da yawa a cikin Alƙur'ani irin wayannan. Yanzu wannan ayar muna jiran ka zo ka yi mata tawaye ka ce a hankalce ba zai yiwu ba. Domin a yanzu ma da muke da jirgin sama, daga nan Malam Aminu Kano zuwa Jidda awa 4 ake zuwa awa 5. To tun babu mashin, a dare ɗaya Annabi daga harami ije Kudus ya dawo da safe, kuma ibce da Abubakar na je, kuma Abubakar ya ce ya yadda. A Ƙur'ani yanzu ne zo ba hadisi ba. Kai ne ɗurin gona ba gidajen ƙauye kake tsammanin da hankali za a auna addini. Sannan mu amfani da hankalin, ku zo ku gani, ku ga hankalin masussuka. Ni za muka ce muku katan titibirin gardi ne Da ya ci gadara tuwo ya doɗe ma ƙwaƙwalwa, a hankalin ma hankalinsa baya auna abu daidai. Ma auna ma abin da hankali. Yan uwa, ya ce shehu shehu waliwa da waliwa da aka ce zai ceto, ya hada ce Qur'ani, yayi ɗalibai, yayi kaza. To wannan ka faɗi ɓangaren aikin alkhairinsa. To ba mamaki kuma yayi shirka, ba mamaki yayi bid'a, ba mamaki ma yayi caca, ba mamaki yayi gulma. Faɗi ɓangaren kuma sabo nawa. To jaririn da kace bai taɓa sallah ba, to ni kuma zan ce maka ko bai taɓa saba wa Allah ba. Wannan kuma mutane ba su gane ba. Yana auna, so nake mu aje wancan ayat da na nuna muku shi tsirara, ku gane katon banza ne a zaune, jakai take gabansa. Nake so bayan mun wannan mu dawo maganar hankalin, ku gane hankalin nahi ma ɗan cikin cokali ne isa dabbobin ƙauye yake kiɗi masu, amma ƴan binni da sun san mahaukaci ne. Gidadawan ƙauye da ai zake ɗiban galada, ƴan uwana wanda suka ci tsangaya ai ba su waye ba, galibin mu haka muke, shi yasa suke ɗiban su. To ai mahaukacin ƙauye ɗurin gona fa ce muku ba, ɗurin gona, kuma ku san ɗurin gona ba? To ɗurin gona zo ka ji a hankalcan ya fi kama da hankali jariri ceci wacce ta haife, saboda wahalar da ta yi da shi. Mahaifiyarsa ta yi wahalar cikinsa wata 9, ta sha wahalar naƙuda, kuma ya mutu bata amfane shi ba, kuma ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin jarabawar daga Allah ne, bata yi shirka ba, ta yadda Allah ne ya mata wannan jarabawar. Allah yana da sauƙi a adalcinsa da rahamarsa, ya kalli girman wannan ya ce ba zan tabar da ke bisa ga wannan wahalar da kika yi ba, na baki aljanna dalilin wannan yaron da kika yi haƙuri kika ban mun. Ai yayi daidai da hankalin ma zai yiwu. Amma abin da ka faɗa shehu wane shehu wane ya dace Qur'ani iya ɗalibai, to ni kuma na ce maka wataƙila kuma yayi shirka, wataƙila yayi bid'a, wataƙila kuma har yanzu ya kankahe cika kunyan bid'a. To kaga ɓangaren negative kuma. Shi yasa na ce muku a hankalin ma fa gidaje wannan mahaukaci ne ba, jaki ne da kayan littafi. Yanzu kun ga in an koma a hankalcan na kawo muku a Qur'ani abin da yafi wannan daure kai. Kuma akwai wasu ma a cikin Qur'ani da Allah ya ce tururuwa ta yi murmushi, ta ce da ƴan uwanta sauran tururuwa, tururuwa da kuka sani mai kamata cinnaka, Allah ya ce ta yi murmushi, ta ce ku zo mu koma cikin rami ga Suleiman nan kai ya taka mu. Kuma Suleiman ya jiyo magana tururuwa ya ce a ba komai mun ganki. Wannan ma ya fi ɗaure kai, wannan matan da hankali ake aunawa da ma a bai yiwu, amma tun da Allah ya faɗa mun yadda ɗurin gona. To dan Allah ka duba a gani, yara ƴan TikTok irin su Abu Sama ba malamai ba, suna nuna a hankalcan ma shi jaki ne. Dan Allah in ba jaki ba zai je gaban sa ya zauna ɗau ilimi. Idan ce muku jakai ne a gaban sa suke sauraron sa.